To a cikin labaran za ku ji cewa ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan ta ce tana aiki akan mafi ƙarancin albashi. IPMAN ta ce 'yan kasuwar mai kimanin 9,000 ne ka iya rasa lasisin su. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta yi hasashe za a iya samun gajimare da hasken rana daga yau Juma'a zuwa Lahadi a wasu sassan ƙasar nan. Da ƙetare kuwa, ƙasar Turkiyya ta dakatar da hulɗar kasuwanci da ƙasar Isra'ila. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa yau Juma'a 24 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 3 ga watan Mayu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan ta bayyana cewa suna nazartar kuɗaɗe da ɗaiɗaikun jama'a a matsayin na gwamnatocin jihohi kan abin da ya inganta mafi ƙarancin albashi da za su iya biya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwadago ta bayyana dalilin su da suka sa ƙungiyoyin ke gabatar da kuɗin da suka ambata a matsayin sabon ƙarancin mafi albashi, inda ta ce gwamnatoci za su iya biya idan har suka samu abin da suka sa a gaba. A cewar gwamnonin, yayin da suke amincewa da su tsare-tsare daban-daban da aka ɗauka kwanan nan ta hanyar bayar da albashin ma'aikata da kuma gyara wani ɓangare na albashi, ya zama wajibi a bayyana cewa kwamitin mutane 37 da aka kaddamar kan mafi ƙarancin albashi na ƙasa yana ci gaba da tuntuɓar su, amma har yanzu bai kammala aikinsa ba. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya fitar a ranar Alhamis, ya ce gwamnonin sun bayyana cewa za su ci gaba da jajircewa kan wannan tsari tare da yin alkawarin cewa mafi kyawun albashi shine sakamakon da ba zai canza ba a tattaunawar da suke yi. Yayin da 'yan Najeriya ke fama da ƙarancin man fetur a ƙasar nan, sama da 'yan kasuwar mai guda 9,000 ne ke gab da rasa lasisin gudanar da aikin su. A saboda haka ne ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa mai zaman kanta ta buƙaci kamfanin man fetur na Nigeria Limited da ya ƙara wa'adin ƙarshe na sabunta lasisin nasu zuwa watan Yuli. Har ila yau tana yin kira ga hukumar da ta saki lasisin mutane 9,000 da aka riga aka sarrafa ga mambobinta. Ƙungiyar dai ta bayyana buƙatar a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na ƙasa Chief Chinedu Okadike a ranar Alhamis a Abuja. A halin da ake ciki kuwa, 'yan sanda sun gano ɗan sandan da ake zargi ya bindige wani mutum har lahira a gidan mai da ke unguwar Olabande a jihar Lagos. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ya ce an gano jami'in ɗan sandan. A cewar Hundeyin, kwamishinan 'yan sandan jihar Adoke Fayode yana aiki tare da iyalan mamacin domin tabbatar da cewa an yi musu adalci yadda ya kamata. Idan dai ba a manta ba, wani ɗan sanda ne ya harbe marigayin mai suna Tawai Yasa a lokacin da yake ƙoƙarin sayan mai a gidan mai. Wani yaro ɗan shekara 11 ya mutu a hannun masu garkuwa da mutane mai suna Muhammad Abdullahi mai shekaru 19 a ƙaramar hukumar Gujba ta jihar Yobe. Wanda ya sace yaron ya buƙaci da a biya shi naira 600,000 a matsayin kuɗin fansa, inda ya kashe shi ta hanyar bashi magani ya kuma binne shi. Yaron da aka kashe ya kasance makota ne da wanda ya garkuwa da shi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Yobe CP Ahmad Garba ya gabatar da wanda ake zargi tare da wasu mutane guda 17. A shirin 'yan sanda da ke Damaturu ya kuma nuna damuwarsa kan yadda ake sake samun yawaitar aikata miyagun laifuka a faɗin jihar ta Yobe. Ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma ta ƙasa reshen jihar Oyo ta yi barazanar shiga yajin aiki sai baba ta gani idan har ba a biya musu bukatunsu cikin kwanaki 14 na aiki ba. Majalisar a cikin wata wasiƙa da ta aike wa gwamna Seyi Makinde a ranar Alhamis ta bayyana cewa ta yanke wannan ƙuduri ne bayan taron majalisar zartaswa na jihar da ta gudana a ranar Talata kan batutuwan da suka shafi walwala da ci gaban aikin jinya da ke aiki a gwamnatin jihar. Shugaban majalisar Adeyemi Samuel da sakatariya Aina Emmanuel su ne suka sanya wa hannu a cikin wannan wasiƙa. Bukatun ma'aikatan jinya game da ƙarancin ma'aikata da aiwatar da ingantaccen tsarin albashin lafiya da dai sauransu na ɗaya daga cikin bukatun da ya sa za su fara yajin aikin sai baba ta gani. Wani kwamitin bibiya da ya kai ziyara jami'ar jihar Taraba a ranar Alhamis ya ce ya bankaɗo badakalar kuɗi har naira biliyan 3.5 a jami'ar. Shugaban kwamitin Farfesa Joshua Sabo Kante, wanda ya yi wa 'yan jarida jawabi a Jalingo A ranar Alhamis ya ce jami'ar dai ta tafiyar da tsarin asusu marasa inganci da nagartutun lokacin da aka kafa ta a shekarar 2008. Ya kara da cewa ana gudanar da jami'ar ba akan mafi ƙarancin ka'idojin hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ba. A don haka ne ma kwamitin ya ba da shawarar sake fasalin tsarin jami'ar gabaki ɗayanta. Gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas a ranar 24 ga watan Disamba na shekarar 2023 ya kafa kwamitin ne domin gano kalubalen da ake fuskanta. Taron kuwa hafsan hafsoshin sojin sama Air Vice Marshal Hassan Bala Abubakar ya nuna damuwarsa kan yadda ake cin iyakar filin rundunar tare da sake mallakawa wasu mutane wasu kadarorinta, inda ya roƙi da a maido da su domin faɗaɗa rundunar domin amfanin gaba. Ya Marshal Abubakar ya bayyana haka ne a ranar Alhamis lokacin da ya kai ziyarar ban girma ga gwamna Abba Kabir Yusuf. Ya kuma buƙaci gwamnan da ya haɗa barikin sojojin sama da ke Kano da gidan ruwa mafi kusa domin samun ruwan sha. Ya ba da irin wannan goyon bayan da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Yusuf ke bayarwa wajen ƙarfafa ayyuka na rundunar sojin sama a jihar. Babban hafsan sojin saman ya bayyana haɗin gwiwar sojojin sa tare da sauran jami'ai na tsaro a matsayin ci gaban da ya kai ga kame 'yan fashi da masu garkuwa da mutane da ake nema ruwa a jallo a Kano, inda ya tabbatar wa gwamnati cewa a shirin rundunar take na tabbatar da zaman lafiya a cikin gida. Yayin da Najeriya ke bikin ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya a yau, ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa ta yi kira da a kare 'yancin 'yan jaridu ta yadda za su yi aiki ba tare da fargaba ko tsangwama ko kuma tashin hankali ba. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa Chris Zuwama, wanda ya wannan kiran a wata sanarwa a ranar Alhamis a Abuja, ya kuma buƙaci da a tabbatar da tsaro da jin daɗin 'yan jaridu, musamman ma waɗanda suke ba da rahoto kan batutuwa masu muhimmanci da kuma fargaba. To sai dai ya jaddada ƙudurin ƙungiyar na kare 'yancin 'yan jaridu da inganta aiki da kuma kare haƙƙinsu a faɗin ƙasar nan. Kamar dai da aka sani, ana bikin ranar 'yancin 'yan jaridu ne ta duniya a kowace ranar 3 ga watan Mayu na kowace shekara domin nuna irin jajircewarsu a fagen fama. To nan kuwa hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta sanya wa makarantun duniya da ke karɓar kuɗin karatu a dala da sauran kuɗaɗen ƙasashen waje a wani mataki na rage matsin lamba akan naira. Shugaban hukumar ta EFCC Dele Oyewale ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Alhamis, inda ya ce hukumar za ta dakushe makarantu da sauran ƙungiyoyin da ke karɓar kuɗaɗen ƙasashen ƙetare. Ya nana da cewa laifi ne makarantu da otal-otal da kamfanonin da ke aiki a cikin ƙasar nan su riƙa karɓar kuɗaɗe a ƙasashen ƙetare. Ya yi bayanin cewa rundunar ta musamman mai mutum 7,000 da ke aiki akan masu satar dala a sassan EFCC suna sa ido kan makarantu da sauran cibiyoyi da ka iya shiga cikin haramtacciyar hanya. To kada dai ku shafa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ko kan labaran da muke kawo muku da shafukan mu na zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Turkiya ta ce ta dakatar da duk wata hulɗar kasuwanci da ƙasar Isra'ila dangane da yaƙin da ake yi a Gaza, saboda taɓarɓarewar yanayin jin kai a wannan yanki. An da ya kiyasin adadin cinikayyar tsakanin ƙasashen biyu ya kusan dala biliyan 7 a bara. Ma'aikatar kula da harkokin kasuwanci ta Turkiya ta ce za a aiwatar da matakin har sai Isra'ila ta bayar da damar shigar da kayan jin kai zuwa Gaza ba tare da matsala ba. Kasuwanci dai tsakanin ƙasashen guda biyu ta kai kusan dala biliyan 7 a shekarar ta gabata. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya zargi shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan da kasancewa kamar mai mulkin kama karya. Israel Katz a shafinsa na X ya ce Mr. Erdogan yana burz da bukatun al'ummar Turkiya da na 'yan kasuwa da watsi da yarjejeniyoyin kasuwanci tsakanin ƙasashen duniya. Ya kara da cewa ya umarci ma'aikatar na harkokin waje da ta samar da wasu hanyoyin kasuwanci da Turkiya da nufin mayar da hankali kan samar da kayayyaki a cikin gida da kuma shigo da wasu kayayyaki daga wasu ƙasashen. A cikin wata sanarwa, Turkiya ta ce dakatar da hulɗar kasuwancin ta shafi duka kayayyakin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To na kasuwanci, ministan bunƙasa ƙarafa Shu'aibu Audu ya ce kamfanin ƙarafa na Ajaokuta na buƙatar akalla dala biliyan 2 domin farfaɗo da shi.
Audu ya bayyana haka ne a ranar Alhamis yayin wata tattaunawa da kwamitin majalisar wakilai kan bunƙasa ƙarafa. Yayi nuni da cewa gwamnatin tarayya ba za ta iya samar da aikin ƙarafa na Ajaokuta ba ta hanyar samar da kasafin kuɗi, amma ta hanyar mayar da hannun jari hakan zai iya faruwa. Ya ce kimanin 'yan Najeriya 5,000 ne za su ci gajiyar farfaɗo da wannan aiki. Shugaban kwamitin kula da ƙarafa na majalisar, Zainab Gimba, ta yi kira da a tantance rahoton fasaha da aka yi a baya kafin a fara nemo lamuni har dala biliyan 2 domin farfaɗo da kamfanin na ƙarafa.